Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Tashar Media TV ke gabatar da bayani dangance da takardun da aka ce za a yi sa a yi masu motuna duka faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. To abu ne ya ɗauki hankalin 'yan Nijar kuma ya zama cece kuce, kowa na tofa albarkacin bakin shi. Mun shi akwai masu cewa dacewa ko rashin dacewa dangance da wannan doka da aka yi. To abin da dai za mu ce muku 'yan Nijar, lalle kun san doka tana da daɗi, kuma a bi doka ya bi ƙa'idodi. Lalle wannan takardu da hukumomin Nijar suka ce za a yi, hukumomin Nijar suka sa za a yi, kuma sun yi gargaɗi, sun ja hankalin mutane, kuma sun da an ce an rage farashi na yin takardun. To lallai abu ne mai kyau wanda duk yadda da dama ya yi takardun. Dama ce da aka ba da duk wanda adda dama, takardar da ta kama jika 100 an maido ta jika 40, ta jika 60 an maido ta 30, ta jika 60 ta ko an maido ta 25. Kenan abu ne wanda yake yana da abun na da dama sama, kuma abin na da sauƙi dangance da farko. Kenan muna kira ga kuma hukumomin namu na Nijar. Lalle abu ne wanda yake talaka na neman a sauƙaƙa mishi, ko banda wannan ƙa'idodi da an ka ɗauka in sun ka ƙare, an ce an wa'adin da an ka ɗiba, ya kamata a rage ma talaka wani abu dangance da takardu, saboda waɗanda ba su samu damar yi a wannan lokaci. Kenan abin a sauƙaƙa shi saboda akai akai a samu masu motuna ko masu motoci su sami damar yin wannan takardun. Muna kira ga shugababin namu na Nijar. Lalle abu ne mai kyau, ya kamata duk mai abin hawa ya zaina da takardar ta shaidar abin hawan shi, saboda zai rage wani ɗarɗarɗar da mutane suke da shi, ko kuma 'yan ta'adda da muke fama da su a yankunan namu. Muna da iyakoki kamar ƙasar Najeriya, ƙasar Mali da ƙasar Burkina. Kenan abu ne wanda yake ana buƙatar a yi bincike saboda a tantance mutum ko wane ne shi. Ba a ga mutum bisa moto yana wucewa ba a san ko wane. Kenan binciken da za a yi shi zai tantance ba da shaidar kai ɗan ƙasa ne ko kuma ba ɗan ƙasa ne, ko kuma kai da wani waje ka hito ko kuma asalinka. Muna buƙatar ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasan comment idan kun kasance tare da mu. Lallai abu ne wanda talaka yana neman sauƙi wajen wannan takardun. Talaka na neman sauƙi wajen wannan takardun. Kenan a sauƙaƙa su, ya musu sauƙi ko bayan dokar da ƙa'idodin da an ka yanke na yin wannan takardu, ko lokacin da an ka ɗiba, wa'adin da an ka ɗiba na yin wannan takardu. Kenan idan sun wuce ya kamata a sauwaƙa, a rarrage ma talakai sauƙin wannan yin takardun, saboda ba duk mutum adda halin yi ba, amma in an ka sauƙaƙe abu, an kai ma abu sauƙi, abin zai zamanto cikin sauƙi. Idan farkon zuwan ka ne a wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing ga uwa. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Muna muku fata alheri. Ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasan comment. Lalle abu ne mai kyau, ya kamata 'yan Nijar zamanto masu bin doka da oda akan hukumomi, abin da hukumomi suka ce, da saboda abu ne wanda yake za a yi bincike kuma za a yi aiki a kowane ina da ina cikin ƙasar Nijar. Kenan abu ne wanda kamata kowa ya bi doka da oda, a bi ƙa'idodi, a yi takardun, shine mahi alheri a gare mu. Muna muku fata alheri, kasance tare da mu a kowane lokaci. Muna muku fata alheri. Media TV ya gabatar da wannan bayani